من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Wa uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da yammaci na ranar Talata yau ko wanda ya daidai da 8 ga watan Ramadan, ko yau 7 ne? 7 ga watan Ramadan, a farfajiyan wannan majalisi mai albarka domin fara tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka alkawarta insha Allah ta'ala. Allah ya yarda, kamar yadda jiya muka yi bayani, za mu gabatar da tafsiri din insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci daga bayan sallan tarawihi zuwa inda ne ya samu 9:30 ko 9:40 insha Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya datar da mu. Kamar yadda jiya na fara bayani, insha Allah ta'ala za mu gabatar da karatun ne ƙarƙashin at-tafsir bil masur, wanda zai karkata zuwa ga dubi zuwa ga fassara ayoyin Alkur'ani mai girma akan fahimtar magabata na ƙwarai da kuma wato ainihin fassarawa bisa bayanai na aqida da kuma tauhidi insha Allah ta'ala. Saboda haka duk mai neman ƙarin bayani yana iya neman tafsirai kaman haka. Tafsiri na farko wanda za mu iya kwankwasa cikin sa, akwai tafsirul Qur'an al-Azim, wanda mutane suka fi sanin sa da suna tafsir Ibn Kasir. Sannan akwai tafsirin Imam Nasir Din Sa'adi da ake kiransa da suna Taysirul Karimur Rahman, shi ma insha Allah ta'ala za mu taba karatu a cikin sa. Sai tafsirul Jami'a Kamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, insha Allah ta'ala dukkanin tajwal da zaka ji za mu yi, ta iya yiwa ka koma cikin wannan da aka ji muna kafa references da wannan, insha Allah ta'ala ka samu bayanai a ciki. Sai tafsirin Ibn Jarir al-Tabari da aka fi sani da tafsirin Tabari, sannan tafsirul Bagawi na Imam al-Baghawi, sannan tafsirin Imam al-Baydawi, sannan tafsirul Bahr al-Muhit wato na Abu Hayyan kenan, sannan kuma tafsirul Qayyim na Ibn al-Qayyim, sannan tafsirul Maragi insha Allah ta'ala. Wannan a taƙaice su ne tafsirai wa'inda Allah ya yarda za mu yi tijwali a cikinsu. Kuma kamar yadda na faɗa, insha Allah za mu fara ne daga suratul Fatiha insha Allah ta'ala, amma za mu fara da fassara basmala tukunna, bismillahir rahmanir rahim. Dan Allah ya ara mana lokaci, insha Allah sai mu shiga cikin Fatiha din. Allah ya sa mu dace. Malam, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم.
Na'am.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. Wannan sura ita ce ake kiranta da suna suratul Fatiha. Wasu malamai su ce mata Ummul Kitab, wanda ake kiranta da suna mahaifiyar littafi. Allah ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahman, wanda yake mai rahama, Ar-Rahim, mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa.
Wannan kalma ta bismillah suna ne na Allah subhanahu wata'ala da aka fara da shi, wanda malaman tafsiri suna cewa kalmar bismi da ta fara da sunan Allah kalma ce wacce idan ka duba cikin Alƙur'ani mai girma da ka samu a wajeje biyu Allah ya amfani da wannan. Nan Bismillahir rahmanir rahim a farkon kalma ko farkon sura din, sannan kuma sai cikin Suratul Namli da Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ta'alu alayya.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
A Suratul Naml Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa ya ce innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. A lokacin da alhuda-huda ya zo da labari wa Annabi Sulaiman, yake masa bayani akan cewa ya je garin Misra, ya je garin Saba'i, ya samu wata mata, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wajadtuha wa qaumaha.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Allah ya ce ni na sa Allah yake ba da labari lokacin da alhuda-huda ya je, ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na samu wata mata ce take mulkansu. Me sunan wannan mata? Bilqis. Shine labarin da Isra'iliya da ya zo da shi. Ban sani ba ko a cikin ku akwai wanda ya samu tsayuwa na hadisi ingantacce da ya gwada sunan ta Bilqis ne. Amma Qur'ani abin da ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na samu wata mace tana mulkansu, wa utiyat min kulli shay, an ba ta komi, wala arshun azim, kuma tana da gado wanda yake mai girma. Abin nufi Annabi Sulaiman bai da irin wannan gada, shine wala arshun azim. Sai ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, amma sai dai matsalar su shine da ita da mutanen ta na samu suna sujjada ne mami wa rana sabanin Allah, kuma shedan ya ƙawata musu ayyukansu, fahum la yahtaduna, ba sa cikin shiryayyu. To idan kai dubi a nan wajen, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da aka zo masa da wannan labarin, ya za iya kama? Sai ya tura shi da aika takardar shi hu min Sulaiman, da ta buɗe kuma innahu bismillahir rahmanir rahim. A jikin takardar daga Sulaiman ne, a cikinsa kuma bismillahir rahmanir rahim aka fara da shi. Ina fata an gane. To shine malamai suke faɗa kan cewa a nan wajen aka samu bismillahi rahmanir rahim a cikin Alqur'ani mai girma, cewa bismillahir rahmanir rahim a farkon Fatiha, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim a cikin Suratul Namli ya zo wannan. To malaman tafsiri suna cewa ita wannan bismillah, basmala kenan, bismillahir rahmanir rahim, akwai mas'aloli kaman guda 28 a kanta na ilimi wanda ya kamata mu ɗauka. Imamul Qurtubi rahimahullah yana faɗa yana cewa, ya ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki bismillahi, ya ce ƙasamun ne min rabbina, ya ce kamar rantsuwa ne da Allah yake yi daga wajensa na cewa inda ra'asi kulli suratin, a saman kowace sura Allah yana nufin cewa ya qsimu li ibadi, yana rantsuwa wa bayinsa cewa inna hadha alladhi wada'tu lakum ya ibadi, lalle wannan abin da na sanya muku na bismillahir rahmanir rahim a farkon suran Alqur'ani mai girma daga Bakara hannasi, in banda Suratu Tauba, na sa muku ne fi hazihi sura, a mafarin wannan suran, don ku gane haƙƙun gaskiya ne.
Yace shine manufar sanyawa. Yace kuma wa inni ufi lakum bi jami'i ma damantu fi hadhihi sura. Sannan Allah kamar na ɗauka muku alƙawari, duk abin da za ku karanta a cikin surar da ta fara da bismillah, to Allah ya ɗauki lamani na in alƙawari ne zai cika, idan adalci ne kuma zai muku, in zalunci ne kuma zai kawar. Yace shine hikimar sanya Bismillahir rahmanir rahim a farkon kowane sura. Shi yasa ni nake tare da fahimta malaman da suke ganin cewa bismillah mabuɗi ne na kowace sura, su suke da ƙarfin fahimta fiye da cewa bismillah ba aya bace daga cikin aya, ba sura ba ne daga cikin Fatiha, kuma sannan bayan haka ita ba mabuɗi ba ne daga mabuɗin kowane sura ba. A fahimta ta, aya ne daga cikin ayoyi na suratul Fatiha, kazalika mabuɗi ne na kowane irin sura a cikin Alkur'ani mai girma. Dalili shine hadisin Anas bin Malik wanda ya tabbata, Imam al-Hakim ya rawaito shi, Imam Muslim ma ya rawaito hadisin da yake cewa wato ainihin Anas bin Malik ya kasance wata rana ya ce bainama kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idh aghfa igfa'atan. Ce wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gengedi ya ɗauke shi. Wanda ya gwada Annabi ba Allah ba ne dan yana gengedi. Shi kuma Allah fa la ta'khudhuhu sinatun wala naw, Allah baya gengedi. Saboda haka ya ce fa afaqa mubtasiman, manzo Allah bayan yayi gengedi sai ya farka yana dariya. Wa qala, sai suka ce ma abu haka ka ya Rasulullah, me yasa ka dariya ya manzon Allah? Qala, sai ya ce musu unzilat alayya suratun anifan, an saukar mun da wata sura ce dazun nan. Fa qara'a Bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kausar, sai karanta Bismillahir rahmanir rahim. Da wannan yasa sabon Annabi suka ce suna gane sura an saukar da ita, wannan suran ta sauka ta karewa a shiga wani sura shine yayin da suka ga Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka kaga kenan ashe bismillah za ta zama mabudi ne daga cikin mabudin kowane wato ainihin sura a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan shine fahimta ne mafi inganci wanda na fi yarda da shi. Saboda haka malam yake faɗa ya ce ba'dul ulama, wasu malamai suna cewa Bismillahir rahmanir rahim tadammanat jami'a shar, ta ɗauki dukkanin lamani na duk wani abin da ka sani a cikin shari'a na alƙawari da aka maka ko na hukunci. Tuna dama shi musulunci harshe biyu ne da shi. Harshe biyu na musulunci da mai musulunci yake tafiya a cikin Alkur'ani mai girma. A ramma da harshe biyu musulunci yake tafiya, wani harshe ne? Shi ba harshe ba ne. A'a, watammat kalimatu rabbika. Na'am.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Sidikan wa adilan, kaji? Sidikan na farko, adilan shine harshen musulunci. Duk abin da kaji a cikin musulunci sidikan na labari gaskiya ne. Ya haka ya zama haka? Ai Allah ya faɗa wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به ما نثبت به فؤادك وجاءك من وجاءك في هذه الحق وموعظة
Ma nusabbitu. Wajaka fi hadhihi alhaq wa mau'izatu wa zikra.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمتقين.
Lil mu'minin.
وذكرى للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul. Duk abin da kaji Allah ya ba da labari daga cikin labarurrukan annabawa a Alƙur'ani wanda suka shuɗe da wanda Annabi Muhammad ya faru tsakaninsa da al'ummarsa, to gaskiya ne, sidikan gaskiya ne. Shi yasa a cikin labari Allah bai taɓa ba da labari ya zo ya shafe shi ba. Duk ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha wa misliha, babu labari a ciki. Yadda Allah ya ba da labarin Fir'auna a baya, to haka labarin yake. Ba za a ce maka yanzu an shafe ga sabo ba, a'a, shi nasik wal mansukh baya shiga cikin labari.
Kun gane ai? Wa adilan, adalci wajen hukunci. To hukunci ne nasikh wal mansukh ke iya shiga. Ana iya samun a samu hukunci da Allah madaukakin sarki ya sauka, daga baya zo ya canja shi. Wani hukunci zaka ba mu aran ma a Alqur'ani? Kawo walladina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجكم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Wasiyatan li azwajihim. Allah ya faɗa suratul Baqara ce walladina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wa walladina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. A farkon musulunci, duk wanda ya mutu ya bar mace, to da ta zauna tsawon shekara guda babu me tana ta kaba. Wannan shine farkon hukuncin a musulunci, shekara guda suke suna ta kaba. Daga baya fa, walladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة.
Na'am, Allah ya ce walladina yatawaffawna minkum, wanda suka mutu suka bar mataye daga cikin ku, to matayen idan mazajen sun mutu za su zauna wata 4 da kwana 10 suna ta kaba. Kaga da shekara guda, yanzu ba wata 4 da kwana 10. To wannan hukunci shi yana iya shafuwa. Da shekara guda, yanzu wata 4 da kwana 10. Shi wannan hukunci ne ana iya canja shi, amma labari Allah bai taba canja shi a cikin Alkur'ani mai girma. Ina ba ta an gane yayi. Wannan kenan. To saboda haka harshen Alkur'ani mai girma na tafiya akan abu biyu ne. Abu na farko, gaskiyar labari. Abu na biyu fa, adalci wajen hukunci. Ina ba ta an fahimta ai. Wannan kenan. To shine abin da malam yake faɗa a nan, yake cewa malamai sun yi bayani akan cewa wannan Bismillahir rahmanir rahim tadammanat jami'ash shar, ta ƙunshi dukkanin abin da ka sani na shari'a, gaskiyar labari da adalci wajen hukunci. Sai ce li anna tadullu ala zat, domin ta yi nuni akan zatin Allah, matsayinsa na Allah. Ina fata an gane, da kaulinsa bismillah, da sunan Allah. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya ambaci sunansa da Allahu da Abillahi da Lillahi da Allahu so 2699. Duk duniya ba a taɓa yin wani littafi da mai littafin ya yi littafin ya ambaci sunansa so 200 a cikin littafin ma littafin ya armashi ba. Ko ba ku gane ba? To amma Allah mai girma sai da ya ambaci sunansa a cikin Alkur'ani. Ka gwada rubutu yanzu, ka rubuta littafi ka sa sunanka a ciki so 2000 ka gani. To amma Allah da ya saukar da Alkur'ani mai girma, sunayensa a cikin Alkur'anin na Allahu da lillahi da billahi da abillahi da Allahu, sai da Allah ya kiraye su so 2699. Ba a taɓa littafin da mai littafin ya buga littafin ya sa sunansa so 100 a ciki ba ma littafin ya yi amfani ba, sai Alƙur'ani mai girma. Wannan kaɗan ne daga cikin mu'jizan Alƙur'ani mai girma. Sai suka ce, malaman Isa'iyatul Qur'anil Karim suka ce Allah maɗaukakin sarki da ya ambaci sunansa so 2699 a cikin Alƙur'ani mai girma da wayannan sigogin, sunan Allah a matsayin sana Alwahidu da Al'ahadu shine namba wanda yake baya rabuwa a cikin Alƙur'ani mai girma. Namba guda ɗaya wanda baya rabuwa. An aka ce maka Al'ahad, shi ɗayan ɗaya yake, bayi da na biyu. Alwahidu shi ɗaya ne, Suka ce haka wannan rakam namba ta 2699, idan kana so ka raba ta, sai dai ka raba ta ta baka. Yanzu idan muka raba 2699, mu yi dividing ɗinsa into 2, nawa zai bayar? Nawa? Sai ka samu wani abu zai hau. Nawa zai kama? Sai ka samu, ku buga mana da calculator ku. 2699 da na mene? Da ɗigo biyar. Ba zai rabu ba. Saƙon da nake so ku gane shine nan ban baya rabuwa, dole sai da ɗigo akai. To haka Allah sunansa baya rabuwa, shi ɗaya ne a matsayin sana al'ahadul wahid. Yadda wannan nambobin ba sa rabuwa, ba za ka yi divided ɗinsu into two su fita maka daidai ba, sai ka samu mene? Sai ka samu ɗugogi a kai. To Allah ya ki araba adadin sunayen ne. To yadda ya ki araba adadin sunayen, haka ya ki araba sunansa, shi ɗaya ne. Shi yasa ya ce mai takadu samawatu ya tafaddarna min.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Dan me?
أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
In kullu.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Kulluhum.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kaji Allah ke. Saboda haka yadda ka ga nambobin nan suka ƙi rabuwa, to haka Allah in ka ce yana da ɗaka yi ƙarya. Bai rabuwa. Sunansa na Allahu, shi shi kaɗai ne, ba a haɗa shi da wani. Yadda wannan sunayen ba sa rabuwa, to haka shi ma ba a raba shi a ce yana da ɗakuna da mata, bai da shi. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Dan an cewa Allah yana da ɗa ne. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakida walada. In kullu man fis samawati wa fil ardi illa ati ar-rahman abda. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Dan Allah ya sake tabbatar maka da wannan, sai ya sake gaya maka a can sama ta wajen suratul an'am, sai ya faɗa akan cewa Allah madaukakin sarki anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu sahiba.
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبا.
Na'am.
وخلق كل شيء.
Bashi haka. Allah madaukakin sarki ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin sammai da kasai. To tunda shi ya kage su, anna yakunu lahu walad, ta ya za a ce yana da da? Walam takul lahu sahiba, alalin bai da mata. Kai yanzu kana bukatan ɗa ne idan ka tsufa dan ya taimaka maka. To shi Allah baya tsufa, kada ka bai da bukatan wannan. Alhalin kuma wa khalaqa kulla shay, Allah shine wanda ya halicci komi. Allah shi ya halicci komi, shi yayi kowa. Saboda haka kasantuwansa a matsayinsa na Allah ɗayan ɗaya, wannan ya isa. Ina ba ta an gane wannan kenan. Saboda haka suka ce li annaha tadullu ala zati wa ala sifat, tana nuni akan zatin Allah da siffofinsa. Wa hadha sahih, mala ya ce wannan shine abin da yafi inganci akan maganan bismillahi arrahmani arrahim. In kace bismillah tadullu ala zat, arrahman arrahim sifatullah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abu na farko. Magana na biyu wanda Ibn Abi Sakina ya faɗa, ya ce balagani, duk da cewa maganar nashi magana ce wacce take mai rauni, amma ya ce lalle labari ya kai mini cewa anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda, nazara ila rajulin yaktubu bi bismillah, ya ga wani mutum yana rubuta bismillah. Fa qala lahu, sai ya ce masa jawwidha, ya ce ka kyautata rubutunta. Fa inna rajulan jawwadaha fa ghafara lahu, ya ce domin akwai mutumin da aka samu ya kyautata rubutun Bismillahir rahmanir rahim, Sanadin haka Allah ya gafarta masa. Saboda kan ka tashi rubuta bismillah, ka rubuta da kyau, kar ka rubuta ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, saboda kar ka cike space ɗin littafin. Ka rubuta shi warai warai. Ina ba ta an gane. Wannan magana nashi magana ne mai rauni wanda malamai sun yi jifa da shi, kamar da Imam Suyuti ya yi ishara akan wani a cikin Ad-Durrul Manthur. Saboda haka akwai magana da wasu cikin malaman suke faɗa akan kissan Bishir Alhafi da yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ta yi sanadin da Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mu wani. Cikin kissan sai ya ce fa innahu lamma rafa'a ruqa allati fiha ismullah, wani ne ya ga fefa a ciki akwai sunan Allah na bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ya daga. Yace saboda daga wannan wa tayyabaha wa tayyaba Allahu ismahu, ya daga wannan fefan da ya ganta tana wulakantuwa a ƙasa, kyautata ta har ya mata turare, sai Allah ya kyautata sunansa. Aka wayi gari Allah ya daga da'awarsa ta tashi. Wannan ma magana ne wanda akwai makalata kanta, amma dai abun nufi malamai sukan kawo wannan ne don su yi ishara akan mene? Muhimmancin wato karatun Bismillahir Rahmanir Rahim. Imamu Waki ya rawaito daga A'amash, daga Abi Wa'il, daga Abdullahi ibn Mas'ud. Suna ya rawaito wani magana da yake cewa man arada ayyunjiyahu Allahu min az-zabaniya, ya ce duk mutumin da yake son Allah ya tseratar da shi daga sharrin zabaniyawa, falyaqra Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace to ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, domin idan ka irga Bismillahir Rahmanir Rahim, harufan da suke cikin ta da su baka harufa guda 19. B S nawa? Mi nawa? A ɗin nan, lamun da lamun nawa? Da ha'un nawa ya kama? A'a, nawa ya kama? A ya fi shida, bakwai ne ko? Sai a ɗin Ar-Rahman, lamun ɗin nan da ra'un nawa? Ha'un da mimun 11 ko? Nunun da mene? Nunun da wannan alif ɗin sha nawa kenan? 14. A alif ɗin ai baya shiga cikin rasmul Usmani, shi ba a rubuta shi. Aha, sai me? Alif da lamun da ra'un an samu nawa? Ha'un da ya'un 18 ne. Mimun ɗin ƙarshe na Rahim nawa? To kuma akan mala'ikun da suke jikin wuta mai Allah ya ce? Ƙaran ma a Suratul Muddassir, alaiha.
عليها ملائكة غلاظ شداد.
Alaiha 19.
عليها 19.
Kun gani?
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب.
Ya yi haka malam. Allah madaukakin sarki akan mala'ikun da suke kan wuta zabaniyawa cewa Allah ya alaiha 19. To da wannan ne ya saka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa to istinbadin da suka yi, Allah yakan iya tseratar da kai in ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim bisami sa adadin waɗannan me zabaniyawan, saboda da adadin kalmomin bismillah da adadin mene zabaniyawan guda nawa ne? Guda 19 tara ne. Me hikiman da yake cikin haka? Suka ce an samu musadafa akan wannan, akan maganganu na Annabi akan wasu abubuwa daban-daban, kamar yadda Ibnu Atiyya ya kawo, yake cewa Lailatul Qadri Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa ya ɓoye ta, da an gaya wa Annabi ga ranan, sai ya fito ya samu mutum biyu suna mushajara, suna faɗa, sai ya tsaya ya raba su. Kafin ya bar wajen sai Allah ya ɗage ta, shafe ta a zuciyarsa.
Sai ce ku neme ta 23 ko da 4 ko da 7 ko da 6 ko? To sai suka ce a'a, idan da za ka tsaya ka lura, su sun fi ƙarfafa 27 ne. Me yasa suka ce? Saboda idan ka irgo kalmar nan inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalul mala'ikatu war ruhu ilayhi war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya. Hiya ɗin nan ita ce kalma ta 27. Kun fahimta yi? Ce hiya ita ce cikon 27. Abin nufi hiya salamun 27 ne, ka irga ka gani. Sai suka ce to tana 27 ne, kuma da yawa daga cikin malamai sun fi rinja da 27 ne. To dalilan su kenan da yasa suka ce haka. Suka ce to wannan yana cikin dalila. Suka ce wannan kalman kuma shi kanshi yayi musadafa da kaulin annabi a lokacin da sahabin nan da ya dago daga ruku'i sai ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Sai manzo Allah ce fa inni, sai manzo Allah ya ce haqiqa ni laqad ra'aytu bid'an wa salasina malakan yatabadaruna ayyuhum yaktubuha awwal. Yace annabi ya ce cewa haƙiƙa na gani mala'iku kusan guda 30 da wani abu suna rige-rige rubuta wannan kalmar, wa zai fara rubuta ta? Adadin mala'ikun sai Allah ya sa adadin rabbana walakal hamdu din ka irga. Rab, ra'un ko ba'un, nunun, alif, wawun, lamun, kefun, alif, lamun, ha'un, mimun, dalun, ha'un, mimun, dalun, alif, kefun, sai mene? Sai tha'un, sai ya'un, sai ra'un, sai alif, ba'un, ya'un, ba'un, sannan me? Mimun, ba'un, alif, ra'un, kafun, alif, fa'un, ya'un, ha'un. In ka hada zai baka kusan 33 ne. 30 da nawa? Da uku. Sai suka ce to haka manzo Allah kuma ya ce laqad ra'aytu bid'an wa salasina. A larabci aka ce maka bid'a shine irgen da yafi biyu amma bai kai nawa ba, bai kai 10 ba. To kaga an samu musadafa yayi. To wannan shine dalilin sa na wannan istinbadin. Maganan annabi ya dace da adadin kalmomin, kamar yadda a can wajen hiya ta dace da 27, kamar yadda tis'ata ashar ta dace da bismillah. Shine dalilin da yasa suka yi istinbatin. Amma ka gane ba annabi ne wannan istinbatin ba, sai dai sun yi ne mene bisa kwanyansu da tunaninsu. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Wallahi wannan kaɗan ne daga cikin abin da Allah ya ajiye a cikin alqur'ani mai girma da irin hikimomin da yake cikinsa. So saboda haka sai malam ya ce, Ibnu Atiya sai ya ce duk wannan maganganu da aka yi su abubuwa ne da suke da alaka da ilimi da kuma aiki da ƙwaƙwalwa. Amma sai ya ce wa haza min milhi tafsir, wannan fa kawai gishiri ne, magi ne wa tafsiri. Wa laysa min matinil ilmi, ba shine asalin ilimin gundarin tafsirin da ake so ka koya ba. Shi gishiri ne da magi yake ƙara wa tafsirinka in ka san wannan. Amma ba haka ake nema ba. Shine muke faɗa wa ulama utumbuna, shi ado, sa babban riga, ɗaukan ka ka fito daga gida da ka je wajen tafsiri, yawo da hoton motanka, ba fa shine asalin tafsirin ba, ba kuma shine malantan ba. Me malantan, me tafsirin? Gaya wa mutane tsantsagwaryan Allah, ko suna so ko ba sa so, a bambance musu tsakanin bautan Allah da bautan wa? Da bautan wani Allah. A raba musu hakkin Allah da hakkin wa? Manzon Allah. Hakkin Allah da hakkin manzon Allah. To wannan shine tafsirin. Duk mutumin da dai tafsiri baya lura da makani na tauhidi da aqida, to akwai gyara a lamarinsa sosai. Allah ya samu gane. Wannan kenan. Imam Sha'bi yana faɗa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya kasance kana yaktubu bismika Allahumma hatta amara an yukutaba bi bismillah. Da idan ya tashi zai rubuta leta, yakan rubuta bismika Allahumma, sai ya rubuta letan a ƙasa. Tunda Bismillahir rahmanir rahim ta sauka, sai aka masa umarni da ya dinga rubuta me? Bismillah, bismillah. Kuma ka duba duk letocin Annabi, a sama ka rubuta bismillah ne, sai ya rubuta su. Ci har zuwa wannan lokacin, a lokacin da walidu Allah wa Rahman ta sauka, yana rubuta bismika Allahumma ne. Amma wato ainihin bismillah tana sauka, sai kuma yana rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Magana na gaba wanda aka rawaito daga cikin abubuwan da aka samu na Ja'far Sadiq, yana yin bayani yana cewa ita bismillah, basmala, wannan basmala, ya ce innaha tijanu suwar, ya ce ita kambu ne na kowace sura daga cikin surori a cikin Alkur'ani mai girma. Yake cewa wa hadha yadullu ala annaha laysat bi ayatin min al-Fatiha. Shi a bayyana sai yana ganin cewa ba ta cikin suratul Fatiha wala gairaha, ko watanta, ita kawai mabudi ne na kowace sura. Wannan fahimtar sa ce. Amma wa qad ikhtalafa al-ulama fi hadha al-ma'na ala thalathati aqwal. Malamai sun yi saɓani akan wannan har zuwa magana uku. Suke cewa laysa bi ayatin min al-Fatiha wala ghairiha, ba ta cikin Fatiha kuma ba ta cikin watanta, ita ma kanta aya ne mai cin gashin kanta. Wannan shine maganar Imam Malik. Wasu ka ce a annaha aya min kulli sura, ita aya ne na kowane sura. Lokacin da kace Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, to tana cikin Fatiha. In ka zo kace Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, to tana hada da mene? Da Bakara. Ka zo kace Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, to tana tare da Ali Imran. Waye wannan magana? Maganan Abdullahi ibn Mubarak ne wannan. Imam Shafi'i shi yana ganin cewa eh, takan zama mabudi na kowane sura, kuma sannan aya ne daga cikin ayoyin mai Fatiha. Wannan maganan ni ma shine maganan da nafi yarda da shi gaskiya, dan maganganun Imam Shafi'i ya fi ƙarfi akan maganganunsa da kuma hujjojin da ya kafa dalilai da su. Allah ya datar da mu. Saboda haka da wannan zai sa mu gane cewa ashe suratul fa'a ita wato ainihin Bismillahir rahmanir rahim, Allah madaukakin sarki ya sanya ta a matsayin mabudi na kowane sura daga cikin surori. Wannan kenan. Abin da zai ƙarfafa wannan maganar shine maganar Imam Muslim, wanda ya rawaito daga Aba Huraira radiyallahu anhu, da yake faɗa yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, wato ainihin qala Allahu azza wa jalla, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce a hadisul qudsi, as-salatu baini wa baina abdi, ce sallah ita sallah tsakanina ne ni da bawana, inji Allah. Sai ya ce wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'ala. Sannan na raba ta rabi, rabi na wane, rabi na bawana ne, kuma bawa na kan bashi abin da ya tambaya. Fa iza qala al abdu, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, to qala Allah ta'ala, Allah zai ce hamadani abdi, bawa na ya gode min. Idan ya ce arrahmanir rahim, qala Allah ta'ala zai ce asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Wa idza qala, in ya ce maliki yawmiddin, zai ce majjadani abdi, bawa na ya banka mani. Idan ya ce wato ainihin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zai ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan tsakani na da bawana ne, saboda kan na ba wa bawana abin da ya tambaya. Idan ya ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kada zai ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan na bawana ne kuma na bashi abin da ya tambaya. Mahallin shahid, abin da suke so su faɗa a nan shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce na raba Fatiha sallah kai tsakani na da bawana, bai ce fa idza qala Bismillahir rahmanir rahim ba. Suka ce saboda haka inda bismillah tana cikin Fatiha, da sai ya ce fa idza qala Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce hadha li abdi. Da ma bai faɗi wannan ba. Suka ce su saboda haka baya tare da mene? Fatiha ba ta tare da bismillah kina fahimtar su.
Amma magana ta gaskiya shine Fatiha tana tare da me? Tana tare da bismillah, kuma suna tare wajen ma'ana. Dan abin da za mu ƙara akan wannan dangane da bismillah shine Bismillahir rahmanir rahim, cikin hikima na Allah subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki ya sanya Bismillahir rahmanir rahim ta zamto hanya na samun kariya ga dan adam akan dukkanin abin da zai yi. Domin hadisin da ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa yaro, ya ce: "Ya gulam, sammillah." Ya kai yaro, ka ce bismillah, kira sunan Allah. Wa kul bi yaminik, ka ci da damanka. Wa kul mimma yalika, ka ci gabanka. Kaga kenan wannan kaman ishara ne annabi yake, a duk lokacin da ka tashi zaka ci abinci, ka ce me? Ka ce bismillah. Kazalika duk wanda ke neman kariya a rayuwarsa, ya samu tsaro daga wajen Allah madaukakin sarki, to ya dinga yawaita bismillah a cikin al'amuransa. To da zaran ka ce bismillah, Allah madaukakin sarki kamar na sama katanga ne a tsakaninka da shedanu. Saboda haka shi yasa suke cewa nadaba shar ila dhikril basmala fi awwali kulli fi'l. Mustahabbi ne a shari'a duk wani abin da zaka yi kace bismillah. Kal akli, a yayin cin abinci, wa shurbi, yayin sha, wan nahar, yayin yanka, wal jima'i, yayin saduwa, wa tahara, yayin tsarki, wa rukubil bahar, lokacin da zaka hau teku ma kace bismillah. Dalili shine Allah ya ce: "Fakulu mimma zukira smullahi alai", ku ci abin kan abin da aka ambaci sunan Allah a kansa. Sannan ya sake cewa: "Wa qalar kabu fiha bismillahi majariha wa mursaha." Ita jirgin Annabi Nuhu, hanke kadinta bismillah ne, burkinta kuma bismillah ne. In yana so ya yi burki sai ya ce bismillah, da ta tsaya. In ta tsaya kuma ana so a daga ta, hanki din bismillah ne. In kwana ya ƙi jawuwa, shi ma ce bismillah, za ta yi kwana. Shi ne malam. Yawa, to ƙarƙashin wannan kaga shine akwai abin da muke ɗaukar sa matsayin al'ada, wanda kuma addini ne. Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisin da Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad, yana cewa: "Aglik babak." Annabi ya ce ku rufe kofanku yayin da ka tashi bacci, ka rufe kofanka, kada ka yi bacci kofanka na buɗe. Sai ya ce: "Wazkuru smallah", sai ka ambaci sunan Allah. "Wa atfi masahibak masabihak." Sannan kuma bayan haka, in ka tashi za ka yi bacci, ka kashe wutan ɗakinka. Wazkuru smallah, ka ambaci sunan Allah. Wa khammir ina aka, idan kana da wato kwanukanka da suke buɗe akwai abinci, kun rufe, kar ku bari a buɗe. Sai ya ce: "Wazkuru smallah", ka ambaci sunan Allah. Wa auki saqa'ak, kofunanku ku kifa su in za ku kwanta. Ka san da yawa mutane suna ta al'ada ne, wannan umarnin annabi ne. Wazkuru smallah, kuma ku ambaci sunan Allah a nan ma, saboda shedanu suna iya zuwa su zo su ɗauka su yi amfani da shi. Dabbobi masu cutarwa irin tsaka tana iya shiga ciki, ko ta fesa yawo, ka zo ka ci guba. To shi yasa annabi ya ce ka mene? Ka ambaci sunan Allah, ka kifa kofunanka, kwanukanka, tukwane, a shigar da su cikin ɗaki ya kifa su. Wannan shine koyarwar annabi. Kazalika annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa: "Law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlahu", ce ina ma da ɗayan ku lokacin da ya tashi zai zo wa iyalinsa yayin jima'i, ya ce bismillah, ya ce bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. Yace idan ya ce Allah ka tsare ni daga sharrin shaytan da sharrin abin da ka azurta mu da shi daga shaytan, ya ce fa innahu in yuqaddaru bainahuma walad fi zalika lam yadurruhu shaytanu abada. Da Allah zai bashi ɗa na ƙwarai, to shaytan ba zai taba cutar da wannan yaron ba. Saboda haka wannan ishara ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wanda yake neman kariya daga jikinsa, akwai Usman bin Abil As, ya zo ya samu Annabi Yake gaya masa, yake ce masa waje an yaji da hufi jasadihi, ciwo ne yake ji a jikinsa munzu aslama, tun lokacin da ya musulunta. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, ya ce da yadaka alalladhi ta'allama min jasadi, sanya hannunka akan inda kake jin zafi a jikinka. Ciwo ya dame ka, ka sanya hannu a inda kake jin ciwon. Wa qul, ka ce bismillahi thalasan, ka ce bismillah sau uku. Bismillah, bismillah, bismillah sau nawa? Sai ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru. Yace kai haka. Wannan ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce ban gushe ina wannan ba sai gashi Allah ya dage mun ciwon da nake ji. Saboda haka ka dogara ga Allah. Wannan hadisi Imam Ibn Majah ya wato ainihin rawaito shi, kuma gwada hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka babu abin da mutum zai riko da shi irin wato ainihin wiƙaya daga bakin Annabi. Lokacin da ka tashi ka ce bismillah, duk abin da zaka yi ce bismillah. Wannan na zame maka garkuwa, yana zame maka tsari a jikinka, kuma Allah madaukakin sarki sai ya kare ka da kariyarsa bisa wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan a taƙaice shine kaɗan cikin abubuwan da suke da alaka da wannan kalma, ko in ce wannan aya ta Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka da wannan kenan zai sa za mu fahimci cewa ita wannan bismillah ana iya ɗaukanta ita kaɗai, mutum ya ambace ta a matsayin me? A matsayin addu'a. Akan duk abin da za ka yi ka ce bismillah kawai ya isa, ba sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Amma idan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, wannan falillahi alhamdu, shi ma Allah madaukakin sarki zai karɓa kuma zai baka lada. Kamar yayin da ka tashi alwala ka ce bismillah, shikenan ya isar, ba sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Amma ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba kai laifi ba, sai dai mene? Bismillah din in ka faɗa yayi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala cikin abin da ya shafi Bismillahir rahmanir rahim, iya abin da za mu iya karantawa kenan. Sai kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Daga akwai lokacin da za mu iya karanta ko mu bari sai gobe? Daga lokaci yayi. Sha'anin lokacin sallah ne, yanayin yadda muke sallah ana kai kusan 8:30 ko ana sallah. To haka ne za mu talallabawa insha Allah ta'ala, sai mu dinga haƙuri da abin da ya samu tun da dare ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga sai mu karkare a haka. Mun tsaya ƙarshen tafsirin Bismillahir rahmanir rahim. Insha Allah mun tsaya da bismillah, ba mu fassara ar-rahmanir rahim da abin da yake kunshe da shi ba, dan mu tare da shi a Fatiha. Shine aya na biyu a cikin Fatiha bayan alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah ta'ala a gobe idan Allah ya samu na cikin rayayyu, in mun zo za mu fassara alhamdulillahi rabbil alamin har kuma zuwa inda ya samu na suratul Fatiha kenan. Allah ya datar da mu. Akwai mai tambaya? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, kamar yadda aka ce bismillah. Eh, shikenan. Na'am. Eh, bismillah da zaka yi karatun Alqur'ani da shi, shi na karatun sura ne na Alqur'ani mai girma. Wannan kuma shi na buɗe wani aiki ne da zaka yi na aikinka. Sun ka ce bismillah ya isar, amma na karatun Alqur'ani sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, shine daidai. Ina ba ta an gane. Amma shi na aiki kamar na cin abinci, ba lalle ka kai a ƙarshe ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. In ka ce bismillah ba ya isar, da sunan Allah ai zan fara cin abinci na. Wannan shine. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Wasu yan uwa ne tun daga Toro, su huɗu. To gaskiya ne. To Allah ya saka muku da alkhairi. Ina suke? To malam, alhamdulillah. Kai me sunanka? Malam Isa ka Isa daga wani gari? Daga Toro. To Malam Isa ka Isa, Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Tun daga Toro kuka zo nan? Lallai ba. To Allah madaukakin sarki ya samu ku mizani. Aran ma fa. Malam Yusuf Abdullahi, kai ma daga Toro. To Allah ya saka muku da alkhairi Malam Yusuf Abdullahi. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Ubangiji Allah madaukakin sarki kuma ya sada ku da iyalanku lafiya. Ina ɗayan yake? Malam Adamu Ibrahim. Sosai kama Malam Adamu Ibrahim yana yawan zuwa shi. Ko yawa. To Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Ɗayan fa? Abdulmalik, Malam Abdulmalik, kai ma daga Toro. Wancan na baya fa shi ma Toron ne? Kai ma Toro. To Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi malam, bisa wannan gaisuwa ta ukhuwa islamiyya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa muku a cikin mizani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Jiya ma akwai wanda ya rubuto takarda, ina ga shi ma kamar daga ko Itas ga daune ya zo shi, ban samu daman karanta takardar ba saboda karatun jiyan nan abin yayi yawa. Eh, ƙwarai da gaske. Kusan ma ina ga hala ya koma. To muna addu'a gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi faɗa: man zara akhan lahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mushaka wa tabawwata min aljannati manzila. Duk wanda ya kai ziyara wa dan uwansa domin Allah, to Allah madaukakin sarki yakan sa mai kira ya kira shi akan cewa tafiyar ka ta yi kyau, kuma kana kan hanya wanda yake mai nagarta, kuma Allah ya gina maka katafaren gida a gidan aljanna. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya baku wannan katafaren gida. Allah ya ba mu daman da mu ma za mu kai muku ziyara a Turu insha Allah ta'ala. Allah ya saka muku da alkhairi. Na malam Salo, addu'an da aka fara, na'am, ya dafa inda yake da masa ciwo. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru. Wannan babu shakka addu'a ne mai tasirin gaske. Ko matsalan shedanu ma, yawa mutum yake jin wani abu wanda bai gane ba a jikinsa, yana iya dafa wajen yayi addu'a, Allah madaukakin sarki ne ko Allah ya kan daga masa. Na'am malam. Ba a cikin Toron ma kuke ba. Wani ƙauye? Mai sunan ƙauyen? Ƙauyen tsakanin Tafawa a can Toron. Na'am. So tukunna kafin mutum ya shiga. Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kuka yi, namijin ƙoƙari. Allah ya sanya aljanna ya zamto makomarku. Ubangiji Allah madaukakin sarki muku sakayya da aljanna. Mun gode sosai da addu'o'i da fatan alkhairi da kuka yi ta yi mana har Allah madaukakin sarki ya mana mafita. Na'am malam. Na'am. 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 Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Allah ya maida ku gida lafiya, Allah ya kara wa rayuwarku albarka. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ko akwai wani mai tambaya? Babu. To insha Allah ta'ala, kaman iyaye mata masu zuwa saurare wanda suke gefe za su iya rubutawa. Kuka rubuta sai ku bayar, sai a kawo, sai mu gani insha Allah ta'ala abin da za mu iya amsa daidai gwargwado. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Akwai shawari da nasiha zuwa ga 'yan social media. 'Yan social media, ku ji tsoron Allah. Nasiha da nake so muku shine, a kwanakin baya na taɓa yin irin wannan nasiha na makala hoton mutum a yayin da ake isar da wani saƙo. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka sa hoton mutum a lokacin da aka isar da wani saƙo ko nasiha, ka gurguntar da saƙon ita kanta, abu na farko. Kuma kazalika ka taƙaita saƙon. Saƙon tana isar da saƙo ne akan mai laifi irin wannan, wanda ko bayan shekara 50 aka saka karatun za a ji. Kai ka zo ka manna hoto, to ka taƙaita akan mutum ɗaya. Kaga ka taƙaita saƙon. Kazalika shi wanda aka yi saƙon domin shi, ba ambaci sunansa ba, ta iya yiwa ya gyara wannan halin din ya ji saƙon, kai kuma ka manna hotonsa ya tafi da shi. Haka ka ɓata shi. Tunda damuwan mu muna yi ne dama don su gyara, ba a ci gaba da barnan ba. Saboda haka yan social media, ku ji tsoron Allah. Kuna ɗaya daga cikin mutanen da suke ruruta wutan fitina da gaba a tsakanin malamai ta hanyar sanya hotunansu. Sai kana zaune kwatsam, baka san hawa baka san sauka ba, sai malami ya bugo waya: "Ni kuma malam, yau me na yi?"
Kaga akwai damuwa. Kai ka je ka yi karatun ka ba ma da shi kai ba, baka ma kawo shi aka ba, kawai wani dan social media ya ɗauko hotonsa ya zo ya manna. Gaskiya kamata ku ji tsoron Allah. Yawa, a ji tsoron Allah, kowa a tsare masa hakkinsa da mutuncinsa. Wanda ya ba daidai ba, dole mu bi ta kansa. Amma bai kai ma idan mutum ba ambaci sunansa ba, karkace ka ɗauko hotonsa ka zo ka manna. Ta yi yiwa ya ji laifin ya tuba, kai kuma ka zo mene ka yaɗa wannan abun, ya riga ya tafi. Ina fata an gane wannan kenan. Kuma kuna sanar da cewa akwai doka da ake da ita a Najeriyance wanda 'yan siyasa suka kawo wannan doka. Sun yi ta ne defamation of character, sun sa ta ne a cikin dokokin Najeriya don su ba da kariya wa kansu. Kuma sai mutanen banza suka ɗauka suna amfani da shi wajen wulakanta musamman 'yan social media masu addini. Saboda kaga idan ka je ka ɗauki hoton mutum ka je ka saka, ya zo ya ɗauke ka, kai za ka wulakanta. Ya ka isar da saƙonka ba hotonsa, ta yaya aka ya gane da shi ake yi? Shi kenan. Na ba ambaci sunansa ba, ba a kuma ambace shi ba. Yawa, an ka zo ka linkiya masa, ka lankaya masa inkiya maloho, shi maloho ne. Ra'asul jarima, shi ra'asul jarima ne. Sunan da tsohonsa ya sa masa kenan. Beran faira, sunansa beran faira ne. Sunan da tsohonsa ya sa masa kenan. In yana buƙatar sai ya je kawo change of name daga kotu. Daga ranar sai ya sa doka mu daina gaya masa. Shikenan ba. Yawa. To saboda haka ina ba ku shawari, 'yan social media, ku ji tsoron Allah. Daina eban hotuna na malamai. Wallahi wani lokaci zaka je kai raddin kama malami ba ma da shi kake yi ba. Kawai sai ka ji wallahi malami ai ya kamata na a fara mun magana ta ƙasa tukunan, ban gyara ba sai a bi ta kaina. Amma kawai sai na ga hoto na yawo a cikin a social media. Ce to da ni ba ma da kai nake yi ba. Wani ne ya shaƙo abin da ya fi ƙarfin tumbinsa muka masa raddi, kai kuma ka shiga ciki. Shikenan. Saboda haka da Allah ku ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah a gyara. Daina sanya yawan hotunan malamai. Za a je a yi karatu da su ba da sunan malami ba, ka zo ka lankaye hotonsa. Ba daidai ba ne wannan. Yawa. Za ka yi rubutu ba indicating ɗin suna ba, ka yi rubutunka. Ka ayyana sunan mutum. Ka yi rubutunka, ka wuce. Shikenan. Ba ruwanka da sunansa, ba ruwanka da hotonsa, shikenan. Duk inda zai je je. Yawa. Amma in yayi ba daidai ba, dole za mu faɗa. In ya ci kuɗin al'umma, dole mu ce azzalimi ne. Yawa. In ya zama munafiki, dole mu ce munafiki ne shi. Yawa. To shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka da Allah yi ƙoƙari a gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka madaukaka. Allah kai mafita wa ɗan uwanmu Yusuf Ismail. Allah kai masa mafita. Allah kai masa mafita. Allah madaukakin sarki kai masa mafita. Allah madaukakin sarki ka masa mafita. Allah ka bashi haƙuri da juriya. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon cin dukkanin wani jarabawa da zaka jarabce mu da shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai gobe da Allah kai.